Yanayin da ake ciki na rashin tabbas a jamhuriyar Nijar. Da farko dai ana umartar 'yan Nijar da su kwantar da hankalinsu da yin addu'o'i ta alheri ga ƙasa. Sannan za a iya cewa ba wanda zai iya yi ma bayani takamaimai na tabbas kan yanayin da ake ciki yanzu haka a fadar shugaban ƙasa. Saboda har yanzu ɓangaren Bazoum ba su fito suka faɗa wa al'umma gaskiyar halin da ake ciki ba. Haka shi ma a nasa ɓangaren sojojin babu wata cikakkiyar sanarwa zuwa ga 'yan ƙasa, balle 'yan ƙasa su fahimci wane hali ake a ciki na gaskiya. Sai dai abin da yake da tabbas shine wasu sojoji na ci gaba da tsare shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, sannan ana kan tattaunawa, sai dai har yanzu tattaunawar ba ta kai ga samun maslaha ba. An ce tawagar ECOWAS ita ma tana kan hanya zuwa jamhuriyar Nijar ɗin, inda dai matsalar take a nan shine idan shi sojan da ya jagoranci juyin mulkin aka ce ya ba da mulki, to zai tambaya ya matsayinsa, shin za a ƙyale shi ya tafi ya kashe banza bayan tarzoma? Ya san ba abu ba ne mai yiwuwa ba. Sannan idan ya ce ba zai ba da ba, wataƙila za a iya ƙwatar mulkin da ƙarfin cin tuwo a hannunsa in ya kasance da yawan sojojin ƙasa ba su mara masa baya ba. To nan take, don har daga wasu ƙasashe na ECOWAS ana iya turo sojoji don ƙwatar mulki a hannunsa da ƙarfin tsiya, kamar dai yadda aka yi a ƙasar Gambia lokacin da Jammeh ya ce ba zai sauka ba. Muna roƙon Allah da sunayenka tsarkaka ya kawo mana ƙarshen wannan lamarin a ƙasarmu na Nijar, ya amintar da mu ya kuma zaunar da ƙasar lafiya. Ubangiji Allah ya kawo ci gaba dawwamamme kuma mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, sannan ya zaɓa mata shugabanni na gari. Amin summa amin.